Kukan jariri nake ji. A nan ɓarin ne ko a nan?
Allah kai ne mai rahama mai jin ƙai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah.
Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya. A nan ne ranar take da rana, a komai da irin lissafin biri yake yi. Garin da aka ce damuna ta sauka, tabbas lissafinsa ya ƙare.
Agole ce, agole ce.
Alhaji, ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka.
Ni kuma na gane ba. Wato na lura ke so kike in bari bacci ya ɗauke ni a harbe ni kamar yadda diki ta saka a zuciya.
Kaga ka saki kama kaman nan fa ka kama Allah.
Gashi kuma Alhaji, duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu.
Dan Allah nan ba me yasa kai Allah samu wai kai ni wani lokaci baka da kan gado wallahi tallahi.
Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min fir'auna wa mali.
Bajinta Resources Nigeria Limited brings you another tear-shedding web series.
Abin tausayi, agole ce tana hawaye, agole ce ta shiga yanayi, agole ce na babu daɗi, agole ce.
Ni ba wai bana son ka ba ne, amma kawai ni ba zan taɓa son abin da Amira take so.
Amira kuma, I don't have feeling for her, bana ƙaunar ta ko kaɗan.
Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma ban da tabbaci.
Daga yau za ta dawo bata da kyau. Zan ƙona fuskar ta da acid.
Acid! Amira, me kike buƙata a wurina? Menene matsalar ki?
Hamida, ke ce. Ke ce matsalata Hamida, ke ce.
Da masu iya magana sun ce somu somun hauka zub da yau.
Sam sam ban ji daɗi.
Ba fa bare ba ne ku, uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne?
Wani irin tayi ka ko dai tayo ne kai da kake shigowa gida da faɗa.
Story Saminu Suleiman Bajinta, Screenplay Abubakar Ayyo, Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta.
Shin da gaske ne kana soyayya da 'yar mai gadin gidan nan?
Gaskiya ne Hajiya.
Da me tafi Laila?
Hajiya, ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu.
So what? In ta fita wa'annan.
Ina kuɗi na?
Za ki iya kwata ne?
Za ka ga abin da zamani 'yar hauce.
Sunana ne Hau, kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan.
Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja, an yi aikin nan kuwa?
Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba.
To shi rabon shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi.
Ba da umarni M Sagir Di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Bajinta Hausa TV.
Daga Allah ne, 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 daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi dikirin tsikar imanin mu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba Mai yin haƙuri daga
Baba, na ce ma idan mun samu kuɗi masu ɗan yawa ka bani jari ko na awara ne in fara.
Anisa, ai samun sa a dunkulen shine damuwa. Amma Allah shi yake mana, zai bamu. In suna samuwa sai a baki ki je ki fara ko?
To, Allah ya kawo baba.
Amin.
Tsoho, ka yi kuskure da ka sake na gano malafarka. Kai ne sanadiyar samun taɓin ƙwaƙwalwata, ni kuma ni ne sanadiyar makancewarka. Gaskiya yarinyar nan kyakkyawa ce, fiye da yadda kowa ma baya tsammani.
To mu tashi mu tafi gida?
Dolen ki ko kina so ko ba kya so sai kin je makwanci na.
Ni tafiyar ya kamata mu yi.
Kamar yadda ka saka ni a masifa, ba zan taɓa barin ka ku samu sukuni kai da iyalanka ba.
Allah. Bismillah.
Sannu.
Yawwa.
Ai ga kai gaba wallahi gyaɗa duniya ce. Ji nake kamar ina cin naman kaza.
Ai Anisa, ba ƙaramin sirri Allah ya ɓoye a cikin gyaɗa ba. Gyaɗa duniya ce.
Na yarda da maganar ka, baba. Allah ya kawo babban rabo. A ina yini, Alhaji?
Lafiya.
An wuni lafiya?
Lafiya.
Masha Allah.
To ga wannan fa.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. Baba! Albishirinka.
Goro.
Yau na rantse da Allah an yi gama.
Eh.
Yau sadakar nan da aka bamu mai gama ce. Shafa ka ji, baba. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, baba. 5,000, baba.
5,000 fa, Anisa.
Ai baba, 5,000 ce.
5,000.
Yau daɗi.
Allah na ai Anisa, yau dabge za mu sha a gida.
Baba, har da nama kuwa.
Ɓoye mana su sosai, ɓoye.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka, Allah mun gode.
Kai kai kai, a sadaka ta yi rana.
Zi, ga aikinki na ƙarshe.
Wanne fa?
Wata yarinya nake so ki yaudaro min ki kamun ita cikin nan ɗakin. Kina yin haka shikenan, kin gama aikinki. Kawai zan saka miki mara ki fitsari.
Kana so ka jefa wata a bala'i da masifa da wahala kamar yadda ni ma kamar?
Ba na son maganar banza. Ki sani har yanzu a tafin hannuna kike. Kina min maganar banza, zan saki bidiyon ki, kuma sanin kanki ne za ki haɗu da tsinuwa al'umma.
Haba, haba. Wace ce yarinya? Dan Allah ka yi haƙuri.
Yau dai ga baba garin nan dai wayan.
Wallahi ai ina ta tunanin kuɗin da muka samu jiya ne. Abin ya mun daɗi, ina roƙon Allah ya ƙara tunkuɗo shi ya kawo mana rabonmu kuma.
Ai bawan Allah na Allah ya saka mai da alkhairi.
Eh wallahi. Amma fa duk abin da ya zo wa ɗan adam daga Allah ne.
Haka ne.
Su sila ne kawai. Allah ya kawo mana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
An lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu. Ƙawata, ga sadaka.
A to. To mun gode ko Allah saka da alheri. Mun Haba. To, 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 aje kin ga Allah ya karɓi roƙon mu kenan.
Wallahi Allah.
Allah ya ƙara kawo mana rabon mu kenan. Allah ya ƙara kawo mana. Eh, tunda muka shiga wannan halin mun san ba zai bar mu a banza ba.
Insha Allah.
Malam Bala, ganin ka kawai nake kana ta murmushi, kana ta fara'a kamar an maka albashir da gidan da Saudiya.
Abokina, ai kwana biyun nan ina cikin farin ciki.
To fa, me yake faruwa?
Mutanen da a dalilinsu aka koran a makaranta, yau gashi rayuwa ta kora su don titi suna bara.
Ai dama Allah ba a zalimin bawansa ba ne.
Ƙila hakan suka so na zama, amma kalli yanda su suka zama.
Kuɗaɗen da Alhaji ya ce zai baka sun shigo kuwa?
Ya ce ya turo, amma sun maƙale a network. Ya ce na duba ko sun faɗa mun, idan kuma sun tura masa zai sake tura mun.
Allah sa dai ba hakin ɗinka yi ba.
Kamar yaya?
Kawai share kawai.
To bawan Allah nan dai bai zo ba a nisa. Hanya lafiya kuwa?
Kwana biyu kenan baba yana zuwa yana mana goma ta arziki. A dalilin shi har mun fara dawowa, mun fara farfaɗowa cikin hayyacinmu. Ƙarfe 11 fa yake zuwa. Gashi yanzu har ƙarfe 1 ta yi ba mu ji motsin shi ba, mu ga zuwan shi ba.
Haka ne, dama Hausawa sun ce sa rai da ci shi ke kawo yunwa. Kin ga dai yau ɗin ma shiru ne, ko ɗari ba mu da shi. Ba abin da muka samu.
Tashi za mu yi mu ɗan zagaya, baba.
Eh, mu shiga kasuwa yau.
Gaskiya baba ba na son zuwa kasuwa. Sai mu je mu haɗu da wanda muka sani.
To ai can ne jama'a suke, Anisa. Dole ne sai kin ajiye tunanin haɗuwa da duk wanda kika sani, mu fuskanci gaskiya. Ba mu da shi, ba mu da shi, Anisa. Dole ne mu shiga kasuwa. Tunda mun roƙi Allah shi ya fito mana da rabonmu, ya ba mu ta hannun waɗanda ya ba su. Shi ne kawai fa, Anisa.
Haka ne baba. Bismillahirrahmanirrahim. To tashi mu tafi ko?
Yawwa, to, mu je.
Aba malam, kai fa kwastoma na ne, in bai ma baka je wani wajen mana. Wannan wayoyin yadda nake siyowa haka nake siyar ma, ina ma sauƙi. In baka yadda ba ga shaguna maƙotan mana ka duba. Idan nasu farashin bai kai nawa ba, sai ka je ka siya a wajensu. In kuma nawa ya fi sauƙi sai ka dawo.
Ka san ba na sayan kaya a wurin kowa sai a wurinka. Ko ba zan daina saya a gunka ba.
Aba kwastoma, ya kamata kai duba shagon nan muna sauƙi.
Yanzu dai ka bar shi a naira 50,000 50,000, ka gan ka haɗa zama 200,000 kenan.
Ok, to ba damuwa.
Yawwa.
A taimaka mana da sadaka saboda Annabi Muhammadu.
Fi sabilillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jakata.
Fi sabilillahi.
Wayyo jakata.
A ina ka aje?
A nan ne.
Akwai wanda ya shigo shagon ne?
A taimaka mana da sadaka saboda Annabi Muhammadu.
Fi sabilillahi. Lahi wa rasuli.
Ni dai ban ga kowa ya shigo nan shagon ba.
Ya almajiran ne suka zo masu baran nan.
To sai dai su ne suka ɗauke ma jaka.
Kai, fito min da jakata ba. Fito min da jakata. A fito min da jakata ba, fito min da jakata.
Inna lillahi, inna lillahi. Ba mu ne muka ɗauka ba. Me za mu yi da kuɗinku? To, idan mu muka ɗauka, ina muka kai jakar taku? Ba mu muka ɗauka ba, bayin Allah, ku tausaya mana mana. Mun zo neman abin da za mu ci ne, mu rufa kanmu asiri.
Kun miƙa wanda kuka tafi tare da shi jakar ya wuce da ita.
Wallahi tun da muke a rayuwarmu wallahi ni ban taɓa sata ba. Daga ni har mahaifina wallahi ba mu taɓa ɗaukowa mutum abin shi ba. Don Allah ku rufa mana asiri.
Ba wani ko watakila baban naki ma makahon bogi ne.
Wayo Allah, ina za mu sa kanmu? Wannan wani irin tozarci ne. Don Allah ku taimaka mana. Wallahi ba mu ba ne muka ɗau kuɗin nan.
Wace irin ƙaddara ce wannan? Wani irin tonon silili ne wannan? Mu ba mu muka ɗauka ba, wallahi ba mu ba ne.
Ina ga a shawarce mu faɗa hukumar kasuwa domin ta shiga al'amarin ta ɗauko 'yan sanda.
Anisa.
Wallahi na za mu saka.
Ku yi haƙuri bayan Allah. Wallahi ba mu muka ɗauka ba. Ba mu ba ne wallahi. Ku rufa mana asiri dan Allah dan Annabi.
Wallahi ba mu ba ne muka ɗau kuɗin nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lalla, me yake faruwa anan?
Wallahi wani makaho ne da 'yar jagora sun zo bara aka yi sata kuma aka kala musu shari.
Subhanallah.
Wallahi tallahi. Amma ka shiga
Dan gyara da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin tonon asiri ne.
Haba malamai. Haba malamai. Ya za ku dinga cin zarafin wa'annan bayan Allah makafi makaho kuna ganin sa da shi za ku ci zarafin sa? Haba dan Allah. Nawa ne kuɗin?
200,000 ne, za ka iya biya ne, waye kai?
Anisa, wane ne wannan kuma?
Baba, wannan muke tsammanin zuwan shi ne wanda yake ma masaranka shi ne, sai yanzu Allah ya kawo shi.
To yanzu akan 200,000, dan girman Allah ku duba wa'annan bayan Allah, ba za ku tausaya musu ba? Gaskiya ba ku da adalci.
In za ka iya ba sai ka biya mu gani ba.
Idan da na so, ina da power da zan iya ɗauko lauya duk inda za a je a je a buga. Ba ku isa kuma ku yi nasara a kansu ba. Saboda ina da tabbacin cewa wa'annan mutanen ba za su ɗauka muku kuɗi ba wallahi. Saboda kawai sun zo gurinku an muku satar jaka, kawai sai ku ce su ne. Ya ma za a yi makaho ya yi sata? Ba ku da wata babbar hujja da za ku ce su ne suka ɗauka muku jaka. Idan kuma kuna da shaida ko bidiyo, kuna da tabbacin su ne suka ɗauka muku, to ku nuna min na gani. Kawai zan ba da kuɗin nan ne saboda ba na son tashin hankali. Amma da sai na je har kotun kolu saboda in karɓa musu 'yancinsu. Kuna nema ku ɓata musu suna. In dai kuɗi ne, ku ne matsiyata, ku jira ni.
Allahu akbar. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka da ka bayyana gaskiya. Allah mun gode maka. Allah ya saka maka da alheri yaro. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Daga Allah ne, daga Allah ne, daga Allah ne.
Baba, Ku shiga mota sai ya rage muku hanya kai ku gida.
Daga Allah. Daga Allah ne.
A'a.
Daga
Yawa, ku shiga mota.
Daga Allah ne, daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu. Wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu. Wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi duk rintsi kar imaninmu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari. Haƙuri ba kamar mai yin haƙuri. Daga Allah ne, daga Allah. Daga Allah. In mun samu ko mun rasa mun dangana. Daga Allah. Dau darasi ikon sawa zai hana. Daga Allah ne. Na yarda komai na samu da rashi duka daga Allah. Ki yarda ni zan so ki da gaskiya. Zan so ki da gaskiya.
Yaro, ban san wace kalma zan yi amfani da ita don na gode maka ba.
Kar ka damu baba, ba komai.
Mun gode wa Allah, Ubangiji Allah ya ƙara arziki.
To, baba ga wannan. Eh, sai a ɗan yi ‘yan dabaru.
To, yaro mun gode, mun gode, mun gode. Yanzu duk wannan kuɗin ka bamu.
Baba, da Allah ina neman wata alfarma a wajenka. Daga yau bana son ku sake zuwa bara, don Allah. Duk abin da kuke da buƙata, ina muku da albishir cewa na ɗauke muku nauyin shi game da abinci da kuma wasu abubuwa na rayuwa. Ba don kuma ba saboda kar ku sake fita bara. Sa'annan lokaci-lokaci zan ringa ziyartar ku domin in ji buƙatunku da kuma lafiyarku.
Gashi Anisa, riƙe. Yaro, mun gode, mun gode kaji. Wallahi mutane da dama na taimaka musu, amma ba wanda ban bi ba. Na bi su ɗaya bayan ɗaya akan su taimaka mani, amma babu wanda ya yi wani hoɓɓasa game da taimakon da nake nema. Sai gashi Allah ya kawo ka, wanda kai ban haɗa komai da kai ba ma. Sai gashi ka zo, kai kake taimako na. To na gode ƙwarai, kuma na gode Allah Maɗaukaki da ya jarrabe ni da wannan abu, kuma yake kawo mana mafita. Mun gode. Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah mun gode da ba mu tsinci kanmu cikin waɗanda suke wasa da janibin Annabi ba, ya Allah. Annabi yana da daraja a wajenmu. Mun gode da jarrabawa Allah. Mun gode. Allah ka sa mu ci wannan jarrabawa.
Kada ka yi kuka baba. Ai wannan duka ba wani abu ba ne. Duk wanda ya taimaki wani, ai shi ma Allah zai taimake shi.
Mun gode sosai. Allah ya ƙara wadata da buɗe.
Sai dai na manta ban faɗa muku sunana ba, sunana Kamal.
Sunana Anisa, sunan mahaifina kuma Malam Lurwa ne.
Masha Allah Anisa. Amma kina da waya dai ko?
Eh, ina da ita.
Samun lambar. Yawwa, zan kira ki da fatan duk wani abu da ya taso ko wata matsala ko wani abu sai ki kira ni. Na gode. Sai an jima baba, zan tafi.
To, mun gode yaro.
Gashi an kama ruwa ranka daɗe, ko sha baka yi ba.
Wala kar ku damu, ina sauri ne sosai.
Komai ki rasa amma banda imaninki, haƙuri ki riƙe, ƙarshe kya cika burinki, jiki ki sake da ni, babatin zanci amanarki. Komai daga Allah ne, daga Allah, daga Allah ne, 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 daga Allah ne. Wanda Allah ya kashe ba mai tashin shi cikinmu, wanda Allah ya hana ba mai sashi ya samu, wanda ya dogara da Allah ba ruwan shi da sammu. Rabbi duk rintsi kar imaninmu ya bar mu. Nazari na gama dukkan nazari, haƙuri ba kamar mai yin haƙuri daga Allah.